'Yan uwa, akwai wani bidiyo da yake trending yau na wani ɗaya daga cikin 'yan majalisunmu na jihar Kaduna wanda ke wakiltar Ikara da Kubau da sauransu, wanda ake kiran shi Honorable Mustapha Yarima, wanda muka ga mutanen yankin shi sun fusata suna ta jefa shi, da sun kama shi ma ina ga da sai sun hallaka shi. To wannan Honorable Mustapha Yarima yana ɗaya daga cikin 'yan majalisu tatattu marasu mutunci a jihar Kaduna, wanda kwanakin bayan ba ku manta ba mun fito mun yi magana akan shi. Daga cikin gogewar shi da iya shuka rashin mutuncin shi da cin mutuncin malaman Islamiyya, malaman addini. To kun ga kwata-kwata mu a jihar Kaduna mu biyu ne muka yi magana, daga ni sai Malam Usman Albayan a Kano, kuma akwai Malam Sani wanda yake zaune a Abuja. Ba za mu taɓa ganin a ci mutuncin malami ba, ko da ɗan Izala ne, ko da ɗan Shi'a ne, ko da ɗan wani aƙida ne, malami malami ne, makarancin Alƙur'ani, ba za mu taɓa bari a ci mutuncin shi ba. Muka fito muka yi magana ba tare da mun ba kowa umarni a ɗauki doka a hannu ba. Ashe maganganun da muka yi sun yi tasiri. Ashe al'umma suna kula da shi. Ashe rashin mutuncin da yake ba kan malamai kawai ya tsaya ba. A'a, mutane suna nan suna dakon shi, sai gashi ya shigo constituency sa, dan majalisa da ake farin ciki da ganin shi, ake jin daɗi da ganin shi, amma kaga abin da ya faru da shi. Shi yanzu an bi shi da mugun wulakanci da mugun duka da ƙiresha, dan wallahi da sun kama shi da sai sun hallaka shi. Saboda haka wannan abin da ka shuka ne kake girba, Honorable Mustapha Yarima wanda yake wakiltan Ikara da Kubau da sauran local government din. Ka ji tsoron Allah, ka yi mu'amala da kowa lafiya. An tabbatar da cewa kai ba ƙaramin tataccen mayaudari ba ne. Kana da yaudara, kana da rena mutane, kana da wulaƙanta mutane. Kuma ka sani, wallahi wallahi wallahi, matuƙar a jihar Kaduna ne, wallahi ka bar siyasa, ka gama siyasa. Ba wani makami da za ka ƙara zaɓa ka rubuta, za ka ce mun gaya maka. Za ka gani idan maganganu mu suna tasiri a wurin al'umma, mu malamai da kuke wulakantawa, za ka gani. In ma ba sa yin tasiri, za ku gani. Ba ruwanmu, ba mu da hannu da sawa a ci maka mutunci, amma mu muna da hannu da sawa mu ce kada a zaɓe ka, kar a yi ka. Kamar yadda bayan na yi wannan bidiyon, na zo Ikara Local Government, na zo na karanta maulidi a Malikanci, wanda da mutanen Kubau da mutanen Kudan da mutanen Ikara da mutanen Malikanci suna haɗuwa gabaki ɗayansu a wannan farfajiya, da ni kaɗai nake karanta maulidi har garin Allah ya waye. Na karanta maulidi bayan wannan bidiyo da na yi, kuma wallahi al'azim mun gaya wa mutanen, mun ƙara mun gaya musu, makami ko na kansila ka daina samu a jihar Kaduna, ka daina samu a jihar Kaduna, ka daina samu kai Honorable Mustapha Yarima, ba don koyo ba saboda cin mutuncin al'umma da cin mutuncin malamai. A ƙarshe kiran da zan yi wa ainihin al'umman jihar Ikara, ku bar ɗaukan doka a hannu. Dukan shugaba ko kisa ga shugaba bai dace ba. Ku bar shi ne kawai sai lokaci ya zo. Mu ba 'yan ta'adda ba ne kuma ba ma umarni da ta'addanci, amma aikinmu yana wurin in zaɓe ya zo, nan ne za mu yi magana. Bakinmu ya fi takobi kaifi. Wallahi al'azimu za mu gaya wa masoya manzon Allah musulmai, kuma za ga yadda za yi sama sama da dukkan mutumin da yake ƙoƙarin wulaƙanta al'umman mazaɓansa. Wallahi mu mun sa kafar wando ɗaya da shi kenan. Saboda ga mutanen Ikara da sauran jihohin da sauran ainihin local government na Kaduna, kada a ɗauki doka a hannu. Idan mutum ya yi muku ba daidai ba, ku ya ƙyale shi, ku bari sai zaɓe ya zo, ku yi sama sama da shi, ku faɗo da shi ƙasa kamar yadda, sannan kuma ku nuna mai cewa ko da takarar kansila ya fito ba za ku ƙara yin shi ba. Saboda haka wannan izina ne a gare ka, Honorable Mustapha Yarima, yaudarar da kake da cin mutuncin al'umma da kake yi, wallahi ka ga dai abin da ya zama maka, ka ga abin da ya jawo maka. Saboda haka muna kira Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Kaduna, Allah kuma ya sa mu zaɓi shugabanni wanda suke ganin mutuncin mu da darajar mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.